Ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi sallah wani lokaci yakan sanya raƙuminsa, sai ya kalli raƙumin kawai, raƙumin yana kwance. Saboda haka duk abin da ka sa ko abu mai rai ne. Wani lokaci kuma yakan saukar da sirdin raƙumin sai ya ajiye, sai ya zama wannan sirdin shine suturarsa. An gane ko? Haka duk abin da ka sa a matsayin sutura ya inganta. Wannan haka aka samu Abdullahi bin Umar yana yi, Anas ibn Malik yana yi, Allah ya ƙara yarda gare su. Kuma haka aka ji daga al-Imam al-Auza'i da Imam Malik da Imam Ahmad. Ibn Qudama a cikin Al-Mughni ya ce ɗaya daga cikin sunnonin sallah an yusalliya ila sutura, mutum yayi sallah yana kallon sutura. Fa in kana fi masjidin aw baitin salla ila al-ha'iti wa sariya aw sariya. Idan a gida mutum zai yi sallah ko a ginannen wuri a masallaci, to mutum ya kalli ya ji jikin bango. An gane ko? Ko ya samu wata fila da take cikin masallacin ko gidan. Wa in kana fi fada'in salla ila shay'in shakhisin bayna yadayhi aw nasaba bayna yadayhi harba. Dan mutum zai sallah a waje ne, sai samu wani abun da zai kafa ko menene, ko ya kafa mashi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makaranta yayi, aw asan ko sanda, aw arada al-ba'ira fa salla alai fa salla ilayhi, ko mutum ya kwantar da raƙuminsa ko dabbarsa sai ya yi sallah, wannan dabbar sai ta zama masa sutura. An fahimta ko? Aw ja'ala rahlahu bayna yadai, ko kuma mutum ya sanya ya ciro sirdin dabbar tasa, abun hawansa, sai ya ajiye, sai ya sallah da ita. Don haka dai duk abin da ka sa kai sallah da shi ya halatta kai sallah zuwa gare shi a matsayin sutura. An fahimci wannan fa'ida? Fa'ida ta 13: ittafaqa al-ulama ala anna ala al-musalli an yadfa'a man arada al-murura bayna yadayhi ko kuma bainahu wa baina suturati. Malamai duka sun yi ittifaqi cewa idan kana sallah sai wani ya zo zai bi ta gaban ka, ka tare shi. Idan kana sallah kuma ka sa wannan bangon ko kujerar ko wani abu a matsayin sutura, sai wani ya zo zai shiga tsakaninka da suturar, to ka tare shi. Idan zai bi ta bayan suturar, ba ruwanka da shi. Ko da kusa kusa da kai, ta kusa da suturar zai bi, matuƙar dai bai shiga tsakaninka da suturar ba, ba ruwanka da shi. Amma idan ya zo zai ratsa tsakaninka da suturar, to ka tare shi, kakka bar shi ya wuce. Kamar kana sallah a sahu na biyu, ka mai da sahu na farko su ne suturarka saboda ka rasa raka'a guda ko raka'a biyu, sai ka miƙe su suna zaune, sai kana ciko sallah, sai wani ya gama tasa kuma yana so ya wuce ta gaban ka, to ka sa hannunka ka tare, sai ya bi ta bayan ka ko ya bi ta gaban wanda yake gaban naka. Kun fahimci wannan? Wannan shine hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, duk wanda ya sanya wani abu a gabansa yana sallah, yana kallon wannan abun domin ya tare shi daga mutane, fa arada ahadun an yajtaza baina yadai, sai wani ya zo zai bi ta gabansa, falyadfa'hu, to ya tare shi, fa in aba falyuqatilhu, idan yaki kuma ya yaƙe shi, fa inna ma huwa shaytan, wannan mutum ya zama shaytan. An fahimta? Ibn Battal a wajen sharhin wannan hadisi ya ce wattafaqa al-ulama ala daf'il marri bayna yaday al-musalli idza salla ila sutra. Duk wanda yake yin sallah da sutura, malamai sun ittifaki cewa ka tare shi. Ko ya gane wannan? Wannan ya nuna cewa duk wanda ke ratsa gaban mai sallah shedan ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba karaman magana bace. Idan ka ga mutum yana sallah, to idan ka zo zaka wuce, ka tsaya ka nutsu ka gane akwai wani abu a gabansa. Idan akwai, ka ratsa ta gaban abun, kar ka bi tsakaninsa da abun. Idan babu kuma, ka ɗan ƙetara, sai zama ka ɗauki wuri wanda zai zama gaban iya inda zai yi sujada, ka ɗan yi taku ɗaya biyu bayan inda zai sujada, sai ka wuce abinka. Amma haka ka zo daidai saitin mutum ka wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai shaidan ne. Sannan wannan sai ya sa mutum ya gane cewa idan wanda ya zo zai wuce ta gaban wani, To shi wani tunda shaidan ya zo wucewa ta gabansa, ai ba zai bar shaidan ya wuce ba, haka sai ya tare shi. An fahimta?